Duk lokacin da ka nemi yarinya tana budurwa, sannan kai kana lebura ba ka da kuɗi, wani alhaji ya aure ta, sai Allah ya taimake ka ya sako ma ita, sannan ka samu jari. Ai kaga sai ka share takalmin ka, Kabiru, sai ka je kai salama.
A ba duk 'yan matan nan.
Yo, wata bazaurar ba ta fi wata budurwar ba.
Da mai ta bita?
Da asali.
Kamar wani iri?
Asali wasa ne. Eh, asali wasa ne, Kabiru.
A'a.
Eh, baka ga wani mugun ba ma sai ya duba mai asali yake batawa?
Kamar wanne kenan?
Ga su nan a gari ana ta magana, mutane suna ba su gode ba, ba su yafe ba. Kaga Kabiru, mu gode wa Allah, ƙofa da hawa Ganduje yana neman ka ƙofa. Ai ka ga Ganduje ruwan kashe gobara ne.
Tofa.
Wallahi duk inda ka ji wayo Allah baka rabu Ganduje ba.
Eh.
Eh, bin Allah maganin wayo Allah, Ganduje na gwaggo ikon Allah.
Amma ku kun san waraka ne kuka bari shugaba Tinubu ya sauke shi a jam'iyya?
Wai sauke? A ina ka ga shugaba Tinubu ya sauke Ganduje?
Baka ga yadda aka kawo ba?
A ina aka sauke shi?
A ba ka da labari?
A ni ba zan wa Tinubu shara ba, tunda na san Ganduje zai ce ai ya sauka ya huta, zai je ya sha magani, kuma gashi nan a jaridu, gashi nan a majallu.
To ya dawo, ku bashi gurinsa in dai ba korarsa kuka yi ba.
Kaga kowa ya gama ƙaryarsa, mu muna nan tare da ubangijinmu. Allah bai kore mu ba dan wani ya kore mu. Kaga mu ba ma za mu zargi wani ya kore Ganduje ba. Eh, shekarun Ganduje ba shekarun banza ba ne, shekaru ne na tsoron Allah da bin Allah. Sabon shugaban jam'iyya yana nan yana aiki yana shidima, mu muna tare da shi, Ganduje yana tare da shi, babu zargi, babu mummunan tunani. Kabiru.
Na'am.
A nan ɓangaren fashe kansa ya gama kada gangarsa ya ɗauka ya tafi gidan wani. A nan gidan dai ba za a taka mai rawa ba ko ɗaya.
Ban gane ba.
Eh, to ai ka san haka yake yi, ɗauki ganga ya ta kada mutanen banza masu jahilci sai su bi su rawa. Eh, mu ba za mu yi shaidan rawa ba.
Alhaji Garba, baka shawara in faɗa muku gaskiya?
Eh, faɗa mana, in kana da ita za mu ɗauka.
To ba faɗa da malam ba, tsakar daren ne abin tsoro wallahi.
To ai shi zaka gaya wannan, domin shi ke faɗa da malam ba mu ba.
Ai shi ne malam, ko baka san sunansa malam ba?
Kaga malam ɗin na makaranta ne, irin ajin nan na firamare. Ba malam ne ai bai karanta ba, da yana da fiqhu ma wallahi ba zai irin wannan abubuwan da yake ba. Gida zai koma ya zauna ya dogara ga Allah. Shi da yake ganin cewa Tinubu ne ya hana yi rayuwa, wanda yake da ilimin addini ya zai zargi Tinubu akan mulki? Ba zai zargi kowa ba, Kabiru.
Ni dai ina tsoron wannan faɗa domin ba za ku ji da daɗi ba.
A'a, kai dai da kuke zuga shi, na gaya muku ran da yaji zafin ankwa zai gaya muku abin da ya ji. Ba ruwan wani ai, kowa ya fito da fitina a Najeriya. Ai maza a daƙile shi, a mu da wanda muke ji da shi yanzu. Ba za mu yarda sake shugaba dan ta'adda sabo ba. Sai ka kyala wannan ya ci gaba, ba shi kenan ba kuma daga haka sai a waye gari ya koma kan dutse, yana turo yara ƙarƙashin dutse suna harbin mutane.
Kai Alhaji Garba.
To ba da haka ake fara ta'addancin ba daman da musu da gwamnati?
Garba Kware ya ce Najeriya tana ɗaukar saiti a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmad Tinubu. Saboda haka yake bawa masu adawa haƙuri su bari tun kafin su fara ɓirari a cikin gari cikin haɗari. Wanda ya ce tunkarar taragon jirgi duk wanda ya dosa kwana ya ƙare. Batu yake na cewa a irin wannan tsari da 'yan Najeriya suka gamsu da yadda ake tafiya kullum ana samun sawaba. A ce za a kawo wani tsari saɓanin na shugaba Tinubu. To irin abin nan ne zancen banza ba da na yi wake ba na yi harawa.
Kabiru, dole ne mu ta godiya ga Ubangijinmu mahaliccinmu. Mu kaga yanzu kullum ta Allah in shugaba yi kyakkyawar magana ya ce a dage a tashi a aiki, kullum muna mai kyakkyawan zato. Kiristofa Musa ka ya ce sojoji an daina baku umarni, umarni na ƙarshe na baku umarni, duk inda kuka ga mai laifi ya fito ku abin da za ku yi ku kama shi ku harbe shi. Yanzu kaga a jihar Katsina ga abin da ya faru na ɓangaren sojoji.
Sojoji sun hallaka 'yan ta'adda 15 a jihar Katsina.
To ba wannan ne zai burge ka ba. Yadda suka fatattayan ta'addan da yadda kuma suka fusata suka yi kansu. Kaga mai girma duk kwaraɗa yanzu Allah ya kawo masa rangwame, bai da korafi yanzu ko ɗaya. Kuma abin da ya kamata kenan mai girma Kiristofa Musa ya gaya sojojinsa ba gudu ba ja da ba, abin da ya kamata su yi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Kiristofa Musa shugaban sojojin Najeriya da Malam Nuru Baɗi mai bada shawara. Kaga al'amarin nan Kabiru kana kallon sa kamar wasan, Allah da sai ya zo ƙarshe. Da ikon Allah Kabiru sai an kawo ƙarshen fitintunin Najeriya. Ai kaga abin da zaka lura da shi Kabiru. Akwai alhakin yara wanda ba ruwansu an kashe su. Akwai alhakin mata ana bin su ana wulaƙanta su. Akwai alhakin marayu da manya da dattawa masu yawan shekaru, Kabiru.
Na'am.
Allah ba zai bar wannan abun ba, ko soja ya shiga ko bai shiga ba, daman Allah sai ya kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Wato duk wanda ya dutse kawo zai gane kuskure ranar tsaga.
Wallahi duk wanda ya ɗauki hannunsa ya ce zai hana mutane zama lafiya, wallahi al'azim bai sai zauna lafiya ba. Al'amari ne wanda Allah ya shigo ciki. Mai girma duk kwaraɗa mun gode maka abin da kake ta kira.
Da abin da ake to ana ta yi yanzu, Allah ka kawo mana ƙarshen tashin hankali, ka kauda fitintunin Najeriya. 'Yan ta'addan wanda za su shirya, Allah ka shirya mana su.
Amin dai.
Wanda ba za su shirya ba, Allah ka gama su da fitina.
Kalma ta damalmala musu rayuwa kenan.
Kaga shugaban sojojin sama ma ai bai zauna ba. Ko shi ma aikin sai da yake yi ya fito da masu laifi daga cikin dutse da daji. Shugabannin sojojin nan na Najeriya fa, Kabiru, malamai fa ba su zauna ba. Duk malamin arziki a Najeriya yana addu'a, Allah ka bai jami'an tsaro sa'a. Allah ka bai jami'an tsaro sa'a. Mun gode wa manyan malamai mumune wanda ba ma ka jin labarin su, ba 'yan TikTok ba, ba ma za ka gansu da waya bare su ga social media. In kana son ganin su sai ka je gidajen su, suna nan suna addu'a akan talakawa, suna addu'a akan masu laifin Najeriya, Allah yana karɓa.
Ana can tsangaya an buɗe kadimi babban littafi.
Ana tsangaya an buɗe kadimi, a faɗa wa Allah, ai kuka, a faɗa Allah, a ɗau hannu a ɗora a fuska, a shafa a cibiya. Wallahi al'azimu, da ikon Allah sai mun gaba masu laifi a Najeriya. Allah ka kama na ƙarshen masu ta'adda a Najeriya.
Amin dai na baba. A nan cewa aka yi jihohi guda 27 na Najeriya sun fita daga kunci na kasa biyan albashi tunda shugaba Tinubu ya zo, yanzu suke samun sukunin biyan albashi kan kari, babu jaka ka dawo.
Sauran ma da za su faɗi gaskiya suna cikin wannan farin cikin, sauran gwamnonin ma. Sauran jihohin ma ba 21 ne kace sun magana ba yanzu?
27.
27, to guda taran ma za su fito su faɗa, su ba suna cikin wannan farin cikin na Tinubu. Ai Tinubu kaga Allah ne ya aiko mana Tinubu, Allah ne ya ba mu Tinubu, Allah ne ya ce Tinubu ya mulki Najeriya, Allah ne kuma zai taimaki Tinubu Najeriya ta zauna lafiya lau. Kowa ya tafi da aniyarsa. Ai na gaya ma babban bala'i shine abinci fi ƙarfin talaka ko, Kabiru?
To da yake kana magana abinci, ga sako an turo na manoma.
To.
Aka ce manoma a wannan shekara za su ƙirga asara ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu, in ji wani manomi daga Ikara a jihar Kaduna.
Ake faɗuwa ake riba tun farkon duniya, ba ruwan gwamna ba ruwan shugaban kasa. Idan mutane sun ƙirga asara a wannan lokaci, wasu kuma da yawansu sun ƙirga riba a wannan lokaci. Ai ga mu nan ana yi ana yi, yanzu wa zai sake ɗaukar kuɗin sa ya rubuɗu wake? Wa zai sake ɗaukar kuɗin sa ya rubuɗu masara da kuɗin tsadar tsiya ya je ajiye? Ai sauƙi ma na gaba, rangwame na gaba. Wanda suke ganin sun yi noma ba za su ci riba ba, su dogara ga Allah, akwai abin da Allah yake nufi da su. Amma Allah ya taso ne zai taimaki talakan Najeriya da gudunmuwar shugaban kasa Tinubu. Allah ya saka Tinubu, Allah ya saka wa al'ummar da suke ta wannan addu'o'i da ake, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ya ce kun take sa taki, gashi amfani na zuwa kuma arha kullum na daɗa karyewa. Arha arha.
Ai mutum baya take mutum, Allah ne yake take mutum. Eh, ko mutum ya taka mutum, mutum zai daga mutum. Ba yadda za ka taka mutum, Allah zai daga ka, ka daga mutum. Kowa ya kai, Allah ne yake take mutum. Kabiru.
Na'am.
Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Duk gaskiya mu ɗauke ta mu koma ga Allah. In dai mun haƙura mun koma ga Allah, wallahi ba shugaban da zai cutar da talaka, ba kuma talakan da zai cutar da dan uwansa talaka. Amma mun zo mun sa ƙarya a zukatanmu, son zuciya a zukatanmu, burin duniya a zukatanmu, ba zuhudu. Kowa burinsa na fi wani kuɗi, na fi wani arziki. Burin kowa ya ce ya fi wani riga, ya fi wani mota. Ba haka Allah yake nufi ba. Allah ya raba ya bai kowa. In ka haƙura Allah zai danka ma a hannunka. Allah ya fi kowa son kowa. Duk duniya ba mai ƙaunar mu kaman Ubangijinmu, ko akwai shi?
Ina wane mutum?
To dogaro da Allah shine babban jari, ba zargin shugabanni ba. In wannan shugaban ya tafi, wannan ma zai zo. Sai ka yi kuka da Buhari zo ba yi kuka ba. Tun lokacin Murtala ake wayo Najeriya wane ya cuce mu. To menene abin zafi a ciki? In dai mulki ne, dole za a mulki kasa. Kai dai bawa ka tafi ka nema. Allah ka bamu, Allah ka ci da mu, ka sha da mu, ka bamu lafiya da zaman lafiya. Abin da yake damun mu a Najeriya na rashin tsaro, Allah ka taimaki shugabanninmu.
A nan kuma gayyatar 'yan Rufa'i da aka ce hukumar 'yan sanda na yi.
To.
An ce wata makarkashiya ce kawai ta jam'iyyar APC, in ji wasu magoya bayansa.
To ai na gaya ma a kwanaki, duk abin da ya samu waɗannan mutanen da suke gaba da Tinubu, za su ce Tinubu ne ya ɗora musu, ko? Yan sanda ya su ƙyale mai laifi saboda kawai Tinubu, kar a ce Tinubu bai kyauta ba. Yanzu duk jami'an da suke kama masu laifi, to shi yan rufa'ifin mutane mutum nawa ne yanzu a kurkuku, mutum nawa ne a kotu? Shari'a ma yan rufa'i hana shari'a zai da doka. Yan sanda iwa laifi kuma a gaban jama'a a jihar Kaduna nan kowa ya ga abin da ya fito yi, ya ma tara mutane ya ce a shirya za a yi faɗa da yan sanda. Dan me za a ƙyale shi? Sakakin ma hukumar tsaro ne ma da aka bari yana zagawa yana faɗa mutanen duniya jama'a su fito, yan sanda su fito. Dan me za a bar irin wannan mutanen? Me dalili za A kai su gurin hukuma a tambaye su me suke nufi.
Ina za a kai su to?
Duk ta'addanci kafin yayi nisa ake maganin sa, Kabiru, ba sai yayi nisa ba.
Alhaji Garba, baka shawara in faɗa muku gaskiya?
Eh, faɗa mana, in kana da ita za mu ɗauka.
To ba faɗa da malam ba, tsakar daren ne abin tsoro wallahi.
To ai shi zaka gaya wannan, domin shi ke faɗa da malam ba mu ba.
Ai shi ne malam, ko baka san sunansa malam ba?
Kaga malam ɗin na makaranta ne, irin ajin nan na firamare. Ba malam ne ai bai karanta ba, da yana da fiqhu ma wallahi ba zai irin wannan abubuwan da yake ba. Gida zai koma ya zauna ya dogara ga Allah. Shi da yake ganin cewa Tinubu ne ya hana yi rayuwa, wanda yake da ilimin addini ya zai zargi Tinubu akan mulki? Ba zai zargi kowa ba, Kabiru.
Ni dai ina tsoron wannan faɗa domin ba za ku ji da daɗi ba.
A'a, Kai dai da kuke zuga shi, na gaya muku ran da ya ji zafin ankwa zai gaya muku abin da ya ji, ba ruwan wani ai. Amma wallahi muna kira ga hukumar 'yan sanda, ba wai 'yan Rufa'i ba, kowa ya fito da fitina a Najeriya. Ai maza a daƙile shi, a mu da wanda muke ji da shi yanzu. Ba za mu yarda sake shugaba dan ta'adda sabo ba. Yanzu ka gani kai a gabanka mun yi maganan nan da kai, ka sa a bidiyo ka kunna, duniya ta gani, 'yan Rufa'i yana cewa za mu kyakkyawan shiri akan 'yan sanda, sai ka kyala wannan ya ci gaba, ba shi kenan ba. Kuma daga haka sai a waye gari ya koma kan dutse yana turo yara ƙarƙashin dutse suna harbin mutane.
Kai Alhaji Garba.
To ba da haka ake fara ta'addancin ba daman da musu da gwamnati? In ka fara cewa ɗan sanda zan yi maganin sa, duk ta'addancin Najeriya da ɗan sanda aka fara, sai an kashe ɗan sanda sai an maganin ɗan sanda. Dan me za mu ƙyale 'yan sandan ma wulaƙanta su? Karya doka gaskiya ce, shi duba dokan mana da ya karya, yunkurin da yake yanzu na tashin hankali a Najeriya, dan me za a bar shi? Saboda kar a ce gwamnati ta kama shi. Ba ruwan gwamnati a wannan aikin, 'yan sanda ne, ba za su ƙyale ba.
To a nan kuma a iya cewa an shuka takarda amma an girbi rake.
To raken, to takarda ta shahara kenan.
To domin wani al'amari ne mai kama da mamaki.
To.
Na cewa an samu tsaro a Najeriya, in ji Sheikh Yahaya Jingir, domin ya tashi daga Jos zuwa birnin Kebbi, ya je ya koma gida lafiya. Wannan shine tabbacin sa an samu tsaro.
To ai malami ne wannan, shine tofi ne wannan, shi mai imani. Godiyar Allah ce kenan, godiya yi wa Allah. Ka san da yawa mutane suka yi magana ba a fahimtar su, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, ba ka tsammanin ko a jirgi je?
A'a, malamin nan godiya yi wa Allah, godiya yi wa Allah. Ai kaga idan ka je guri aka ce ana bin hanya ana kama mutane, sai kuma aka daina kama mutane. To shi wannan ibu wannan hanya ya dawo, in ya ce da jama'a alhamdulillahi na je gari kaza na dawo lafiya, to godiya ce ga Allah, godiya yi wa Allah. Duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai kara masa. Ai sakamakon wannan magana ta zama Allah sai ya kauda fitinan Najeriya gaba ɗaya.
Ai wannan ana tsammanin fa kamar daman kuna tare tun farko.
To ko ba ma tare ko muna tare, zai karya ya ce an kama shi ne, ko zai karya ya ce an dake shi, ko an tafi da shi daji? Da kuma ana kama ana shiga daji. Na gaya ma Malam Nuru ba da ya samu nasara. Wannan abin da yake faɗa, godiya yi wa Allah. Malam, mun gode da godiya da kai wa Allah. Allah ya dubi magana ka gyara mana ƙasar mu. Mu abin da muke kallo, ni'ima in ta zo maka koya take ka gode, Allah ya alkawari zai kara maka, ko ba haka ba ne, Kabiru?
To a nan kuma jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta kori ɗan majalisar tarayya Jibrin Kofa, sannan za ta maka shi a kotu kan rashin biyan kuɗin jam'iyya, kuma kalaman zagon ƙasa da jam'iyyar ta ce ya yi mata.
To barka arziki, ai a nan sai mu gode a dungura, mu gode a shi Ƙofa. Ai sai wani ya rasa yake wani yake samu, Kabiru.
Ban gane ba.
Ko za mu bar shi ne mu Ƙofa, mu bar shi a ƙasa? Ƙofa dawo gidan APC, Ganduje yana neman ka Ƙofa. Ganduje ya buɗe maka ƙofa, ya maka tuwo har da ɗan ƙashi a kai da man shanu. Dawo gidan APC Ƙofa, mu baka tuwo.
Ya ka kalli irin wannan mataki a wannan zamani?
Shi ne da ida ce, shi muke so kullum mu dinga gani ana gyara, ana gyara. Ai kaga yanzu, Kabiru, duk lokacin da ka nemi yarinya tana budurwa, sannan kai kana lebura ba ka da kuɗi, wani alhaji ya aure ta, sai Allah ya taimake ka ya sako ma ita, sannan ka samu jari. Ai kaga sai ka share takalmin ka, Kabiru, sai ka je kai sallama.
A ba duk 'yan matan nan.
Yo, wata bazaurar ba ta fi wata budurwar ba.
Da mai ta bita?
Da asali.
Kamar wani iri?
Wasa ne. Eh, asali wasa ne, Kabiru.
A'a.
Eh, baka ga wani mugun ba ma sai ya duba mai asali yake batawa.
Kamar wanne kenan?
Ga su nan a gari ana ta magana, mutane suna ba su gode ba, ba su yafe ba.
Wannan da almara ce.
Kaga Kabiru, mu gode wa Allah. Ƙofa da Ganduje yana neman ka, Ƙofa.
Wai yanzu shi kenan ba kunya ba tsoro an kore shi.
Ai ka ga Ganduje ruwan kashe gobara ne.
Kofa.
Wallahi duk inda ka ji wayo Allah baka rabu Ganduje ba.
Eh.
Eh, bin Allah maganin wayo Allah, Ganduje na gwagwa ikon Allah.
Amma ku kun san waraka ne kuka bari shugaba Tinubu ya sauke shi a jam'iyya?
Wai sauke? A ina ka ga shugaba Tinubu ya sauke Ganduje?
Baka ga yadda aka kawo ba?
A ina aka sauke shi?
A ba ka da labari?
A ni ba zan wa Tinubu shara ba, tunda na san Ganduje zai ce ai ya sauka ya huta, zai je ya sha magani, kuma gashi nan a jaridu, gashi nan a majallu.
To ya dawo, ku bashi gurinsa in dai ba korarsa kuka yi ba.
Kaga kowa ya gama ƙaryarsa, mu muna nan tare da ubangijinmu. Allah bai kore mu ba dan wani ya kore mu. Kaga mu ba ma za mu zargi wani ya kore Ganduje ba. Eh, shekarun Ganduje ba shekarun banza ba ne, shekaru ne na tsoron Allah da bin Allah.
Ko ma an ce tun da ya bi kujerar, yanzu kujerar ma ta salamce, ba ta da tasiri.
A'a, sabon shugaban jam'iyya yana nan yana aiki yana shidima. Mu muna tare da shi, Ganduje yana tare da shi, babu zargi, babu mummunan tunani. Kabiru.
Na'am.
A nan ɓangaren fashe kansa ya gama kada gangarsa ya ɗauka ya tafi gidan wani. A nan gidan dai ba za a taka mai rawa ba ko ɗaya.
Ban gane ba.
Eh, to ai ka san haka yake yi. Dauki ganga ya ta kada mutanen banza masu jahilci sai su bi su rawa. Eh, mu ba za mu yi shaidan rawa ba. Ganduje na Allah ne, ya yarda da rabo, ya yarda da kaddara. Ai ko Kabiru.